Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta samu miji mai maiƙo, an yo mata lefe na kece raini, ai kuwa sai ta shawarci ƙawayenta su yi kwalliya ta kece raini, su ma su je gun fati, su sansani abokan angon, ko su ma Allah zai sa su dace su yi wab da wani.
Na ba su shawarar su ci kwalliya sosai ko su ma za su samu mazaje a cikin abokanan.
To wata dai ta ji shawarar, ta kuma yi wankan ƙura a daka, ta je gurin fatin tana ta gwaɗare. Abokan ango sun zauna, sai zuwa take tana dawowa tana ta jujjuyawa a gabansu.
Gaskiya ne, kaɗan ta shishshige wa wani abokan ango wanda ka ga dai ya ɗan maka ɗin nan.
To ko an samu shiga ko kuwa dai yadda aka je haka aka dawo kasuwar ba ta riba ba, ma jan mun je cikin shirin. A hannu guda kuma ango da amarya ne aka ɗaura musu aure, amma kuma sai gashi sun kwashe shekaru shiru ba labari. Ana ta faman neman haihuwa, Allah bai bayar ba.
Shekararsu 3 ba su haihu.
To Allah ya amsa addu'ar ya bayar, ana murna za a yi sha'ani, ashe su kuma wasu ‘yan sa ido sun fito ƙofar gidan a ranar suna tun asuba, sun kasa sun tsare sun sa na mujiya. Wai duk iya murnar da ake yi, ko ragon suna ma ba za a yanka mata ba.
Tun safiya tana gurin a zaune, ta kafa ta tsare ta ga an yi ko ba a yi ba.
To sun dai gani ba a yanka mata ɗin ba, sun kuma bari sai da ‘yan suna suka taru sun je cikin mutane suna ta habaici suna ta gugar zana.
Tana yau mai jego gori wai ta ji da abin da ya dame ta ba a yi mata yanka ba. Abincin suna ta dinga lalle duk wanda aka bayar ta ga me aka yi.
To kaji za a ɗauko magana idan mun je cikin shirin. Maji yadda aka yi uwar watsa a taron sunan bayan an ɗauko mai diji.
Za a yi DJ, za a tara 'yan daudu da karuwai da 'yan shaye-shaye.
Ku dai kawai ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande, tushen aiki ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta ce daga yanzu ya zama wajibi kowace motar haya ta kasance akwai kwandon zuba shara a cikinta domin amfanin fasinjoji da kuma ɗabbaƙa tsafta a cikin motocinsu da ma kan hanyoyi. Kwamishinan Muhalli da Sauyin Yanayi na jihar Kano, Ɗahiru Muhammad Hashim ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da shirin tsaftace kasuwar Kwari bisa haɗin gwiwar ma'aikatarsa da kuma ta kasuwanci da masana'antu. A nan ma haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwar Singa da ke nan Kano ta nuna takaicinta game da yadda masu siyar da biredi da sauran masu harka da fulawa suka kasa sassautawa mutane, duba da yadda farashin buhun fulawa ke ci gaba da faɗuwa yanzu haka a kasuwanni zuwa ₦60,000. Shugaban ƙungiyar Barista Junaidu Muhammad shine ya bayyana hakan a zantawarsa da Dala FM. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Shitu Umar da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda 'yan gwagwarmayar a kori yunwa suka yi kukan cewa farashin man kuli-kuli ya manne a guje ya sha kwana ya ƙi ya kamu.
Zan fara da ra'ayin Ɗahir Ta'u Barkum inda ya ce Suda Allah ya hore wa kowa abin sayan amin. Saƙon maman Suhaima kuwa cewa ta yi Suda mu bi Allah da ma'aikinsa, Allah ya yi mana sassauci. Kamil Suleiman Bunkure cewa yayi Najeriya ƙasar mu ta gado, lokacin da wani ya sauƙaƙa a lokacin wani zai tsawwala, Allah ya kawo mana sauƙi amin. Allah ya ba mu sauƙin rayuwa. Saƙon Halifa Umar MK.
Badiya Umar cewa ta yi, wannan lamarin sai dai addu'a, ba ma tausayin junanmu, kowannen mu dama yake samu ya cuci ɗan uwansa, sai dai mu ta yin addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yanayi da muke ciki. Wallahi kuwa Suda, sai dai fatan Allah ya hore kowa. Saƙon Ayushat Khalil. Za mu karkare da ra'ayin Mansur Sani inda ya ce, Alhamdulillahi Baba Suda, ka zo da labari mai daɗi domin tabbas muna buƙatar sauƙin kayan abinci.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wasu ƙawayen amarya suke haɗa mitin su zauna su yi shawara idan sun ga an kawo wa ƙawar tasu lefe na kece raini. Inda suke fara tunanin cewa to faɗi yadda aka yi angon nan da abokan angon suna da shuninsu a hannu, ya za a yi ne, wacce shawara za su yi su ma su samu abokan angon, tun da dai watakila su ma hakan take in sun ga da ɗan dama-dama su dama su yi wuf da wani. A wasu lokutan kuma ƙawar tasu ce amaryar da kanta ma take haɗa kan ƙawayen ta ba su shawara cewa dama fa yanzu ta zo, kar a bari ta kufce, kowace ta yi wankan ƙura daka ta je gurin fati da shirinta. Ta buɗe idanuwanta cikin abokan angon ta ga wanda ya mata te ta yin filashin kai, ko da ba da waya ba ma da idanta, ta rinƙa yin fari tana ɗan yin sigina, te ta kai masa talla. Idan dama ta samu kowace ta wuf da wanda ya faɗo hannunta, don yanzu ba sake ake ba. Haka wata amaryar ‘yan kwanakin baya kaɗan ta bayyana.
Eh, na ba su shawarar su ci kwalliya sosai ko su ma za su samu mazaje a cikin abokanan. Kuma gaskiya akwai waɗanda suka dace, akwai waɗanda suka samu gaskiya. Nan da next year insha Allahu za mu sha biki.
To a ƙawayen wata amaryar dai an samu wacce ta ɗauki irin wannan shawarar ta jarraba, ta yi wankan ƙura dakar ta je gurin fatin tana ta gwaɗare. Abokan ango sun zauna sai zuwa take tana dawowa tana ta jujjuyawa.
Gaskiya ne, ana cewa fa ga amarya ga abokanan ango sun shigo, to nan fa za ka gani a samu kaɗan ta shishshige wa wani abokan ango wanda ka ga dai ya ɗan maka ɗin nan, sai ki ta shishshige mai, tunda ana haɗa game yanzu kaga da abokan ango da ƙawayen amarya. To a wannan dai nake samu na ɗan ƙyallo wani yawun in ta shishshige masa har sai na san yadda na yi muka yi exchanging ɗin number da shi.
To abokan angon ma wasu sun gaya wa jakada Muhammad Abdulsalamu cewa sukan ɗan dudduba a cikin ƙawayen na amarya.
Na taɓa zuwa bikin babban abokina, na je na ga wata ta make up ya mata kyau sosai yadda ya kamata. Na daina aikina a matsayina na babban aboki kawai na koma kallonta, har sai da muka saba sannan hankalina ya kwanta.
Ba ma sa burge ni kwata-kwata. Kuma ni ba zan iya budurwa a cikin masu makeup ɗin nan ba.
To su ma wasu iyaye da jakadiya Khadija Salisu ta zanta da su dangane da samun mazajen aure da ‘ya'yan nasu za su yi a gun fatin ƙawarsa amarya daga cikin abokan angon sai suka ce.
Ai dama kamata idan mutum zai je wurin fati ya ci kwalliya ko don ya samu saurayi a can.
Gaskiya ni dai ra'ayina ba wannan. Iyaye su bar 'ya'yansu su ringa shiga banza saboda su samu samari. In Allah ya kawo mutum mijinsa har gida, Allah zai kama rabansa.
Wani zaki gan shi na auren ne, wani kuma ba na auren ba ne. To kaga samari yanzu sun yi wuya, sai dai na banza na wofi. In ko 'yan mata suka fita Allah ya ba su wani, ba dole su nema in Allah ya sa na auren ne ya aure su ba, shikenan.
To ai daga mazan har matan kowa ya ga dama-dama sai ya dama, tunda dai ai ba laifi ba ne idan auren ya ƙullu tsakanin ƙawayen amarya da abokan angon. Barantana ma a wannan lokaci da mazajen auren suke wuya, Suda yana bayan ku duk ƙawa amaryar da tewa abokin ango filashin ko sigina tefari ta juya ido ya biyo ta, to te wub da abinta ta dafe kar ta saki. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau.
Wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya biya ta shafin.
To Yasira Sani, da ra'ayinki za mu fara. Kika fara da cewa dariya kafa uku, daga nan sai kika bige da shewa, sannan kika ce shewar ma mata su yi ta daidai gwargwado amma kafa bakwai. Daga nan kika tsora da cewa to ai ba su yi kwalliya a banza ba. Ko da yake makocinki a wannan ra'ayi Malam Musa Rafin Kuka ne. Shantalilin saurayi nan da aka dawo masa da kuɗin na gani ina son sa sau bakwai. Yake cewa ai matsalar mu samari ba mu cika yin budurwa ba a wajen dina, saboda wasu daga cikin su fa ba wanka suke ba sai irin wannan rana ta zo. To amma dai Imrana Musa dan mutan Jahun ajiyar zuciya yayi, ya ce duniya rawar 'yan mata, karfa su manta kowa rabansa yake samu a duniyan nan. Daga nan sai ja baki yayi gum, amma dai dan haru haru bi aifin nan na ƙofar Wamba ya ce to fa Allah ya kawo miji na gari, ko kuma a duba min Black Beauty idan za ta je a ta biyu. Daga nan sai ya ɗaga hannu a zuwan kowa ya gintse baki kada uwar gida ta ji wannan koke nasa. Sufiyanu Mustapha ga ya ce maganar gaskiya Baba Suda, mata idan suna son mazajen aure sai su rage kwaɗayi, saboda su a tunaninsu mai kuɗi fa shine na gari. Daga nan sai ya fece a guje. Sidi Abubakar ya ce eh hakan yayi, domin ko ba komai su ma sa yi fatan samun nasu na gari. Allah dai ya saka da su yi ƙoƙarin samun mai kuɗi ba mai hali ba. Usman Ibrahim kayi sa'a domin cewa kai Allah sa mijin ya zaɓi ɗaya daga cikinsu ya ƙara mata kishiya, tunda akwai amana a tsakani. Ayatul Lahi Abban Muhibbat Gaci, da saƙonka za mu ƙarƙare, kake cewa wannan amarya akwai wani shiri da ta yi, domin Hausawa sun ce ka iya bakinka ya fi ka iya jirgin sama. Allah dai ya kyauta na yi unguwar Baba Suda. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To nan kuma ango da amarya ne aka ɗaura musu aure tsawon lokaci, amma kuma cikin ikon Allah sai suka kwashe shekaru shiru ana ta faman neman haihuwa Allah bai bayar ba. Don haka har an fara ƙananun maganganu ana ta yaɗa tsegumi ko dai ko dai. Kawai kuma sai gashi Allah ya amsa addu'ar ya bayar, ai kuwa sai aka yi ta murna za a yi sha'ani. Ashe su kuma ‘yan sa ido sun fito ƙofar gidan a ranar suna tun asuba. Sun kasa sun tsare sun sa namujiya su gani, wai duk iya murnar da ake yi ko ragon suna ma ba za a iya yanka mata ba. Ai kuwa sai gashi sun gani ɗin ba a yanka ɗin ba, don haka sai aka yi zargin wata kanwa uwar gami a cikinsu. Ta je ana taron sunan cikin mutane tana ta harbin iska da habaici da gugar zana.
Tun safiya tana gurin a zaune, ta kafa ta tsare ta ga an yi ko ba a yi ba. Shine shi kuma ya samu matsala ne, za a bashi kuɗin shi ba a bayar ba. Tana yau mai jego gori wai ta ji da abin da ya dame ta ba a yi mata yanka ba. Abincin suna ta dinga lalle duk wanda aka bayar ta ga me aka yi, saboda shi ma nan ma ta yi gori. Amma ba abin da mai jego ba ta yi ba, komai ba abin da ba ta yi ba, tana farin ciki, komai sutura ba abin da ba a yi ba, abinci komai ya wadata.
To daga baya dai an yi wacce za a yi gayyar ta watsi lokacin da aka gayyato mai diji.
Tana fitowa ta ga mai kiɗan da yake ɗan unguwa ne, sai ta yi maza ta tafi gidan mai gari, wai za a yi DJ, za a tara 'yan daudu da karuwai da 'yan shaye-shaye, wai za a ɓata musu tarbiyyar 'ya'ya, 'yan unguwa sun ce ba sa so, an ce sai an yi. Shi kuma kawai sai ya zo ya haɗo mutane, duk hankalin shi ya tashi. Mijin mai jego sai ya ce me ya faru? Ba ma son kiɗan nan, kar a sake a yi DJ. Sai ya ce shikenan, sai ya shigo gida ya ce ku haƙura da kiɗan nan. Aka haƙura da kiɗa gaba ɗaya. Kuma sai ya je ya sami masu kwamitin unguwa, sai yake ce musu to ko MP in suka sa ba matsala. Sai ce in dai MP ce su sa ba matsala, wannan isu isu ne mata.
To bayan dai mai unguwa ya hana dijan ya kuma bar su sun sha rawa da MP a cikin gida sun more. Ashe ita ‘yar ƙawar mai jego an jiyo tana faɗar cewa idan an yi dijan za su warwasa, shi yasa wadda ba ta son dijan aka yi zargin ta bi ta za ta dake ta, shi kuma babanta ya zo yana faɗa ba wanda zai dakar masa ‘yarsa.
To ni abin da ya fito sai ce to duk wanda ya taɓa min ya sai ran shi ya ɓaci. Duk mutum tashancin da yake da buƙata da rashin mutunci ni ma zan iya. Shekarar su 3 ba su haihu ba, sai wannan karan Allah ya kawo. Sai shine ta ji ta gaya mai gari wannan magana, shi kuma mai gari ya zo ya hana. Wallahi hayaniyar ma da ne daga baya sai na gwammace ban ba. Ka gane, saboda ni ba sabgata ba ce.
To bayan dai ya yi ya gama, sai wacce aka yi zargin ta ce za ta dokar masa ‘yar ta tafi gun alƙali ta yi ƙorafin cewa ga wanda aka yi musu tsakani da shi nan ya zage ta ya ci mutuncinta. Don haka sai kotun ta ce ai sulhun da aka yi musu a bayan har da mijinta, da mai jego da mijin mai jego da kuma waccan ƙawata ta ita ma da mijinta. Don haka sai sun zo gaba ɗaya, ashe bata gamsu ba sai ta je wajen ‘yan sanda. Ta sake yin wata sabuwar ƙarar ta daban ta zargin zagi da cin mutunci, su kuma ‘yan sanda suka yi bincike suka cike takardar tuhuma suka kuma kai wanda ake zargin kotun farkon da wacce ta fara yi musu sulhun.
Wani sai ce da kayi Hausa da ta gaya maka yarinyar cewar ga wancan ta zo za ta dake ta, kawai sai ka kama hannun yarinya ka sai ku tafi gurin 'yan sanda ku ce matan nan an muku tsakani da ita, amma yanzu gashi ta biyo yarinya ka tana bibiyar.
Kai baka san wani abu ba. Ni yanzu a nawa shanin yaushe kake da lokacin da kullun zaka zo ka kai maƙocinka ƙara kullun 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 a ce kai rigima kai da maƙoci me riba?
Kamar neman rigimar.
To ƙalubalen ku sauran maƙota gaba ɗaya sai a mai da hankali a zauna lafiya da juna ala kyauta. Za mu je ga rahoton ƙawance da wasu mazan suke da mata, su kuma wasu matan wai su yi abota da maza. Tare da jakadiya Aisha Haruna Gambo.
Abota dai wata aba ce da ke ƙulluwa tsakanin mutane biyu da suka haɗar da jinsin namiji da kuma jinsin mace, inda za ka ga abotar yanzu ta koma tsakanin mace da namiji ne, a maimakon kowa ya nemi jinsinsa don ƙulla abotar. Kan haka ne ya sa muka tattauna da wasu daga cikin mazan da suke abota da matan.
Eh, tabbas ina yin ƙawance saboda gaskiya ba a cika samun amana a wajen abokanai maza ba, shi yasa nake yin ƙawance da mata.
Ana rayuwa tsakanin mace da namiji a zaman abota kuma ba soyayya ba. Zai iya ganin ta da saurayinta suna tsaye, kuma baicin sun gama hirar da suke ya zo su yi fira kuma ya tafi, ba zai ji komai a ransa ba.
Mun kuma ji ta bakin wasu daga cikin matan da suke abota da mazan da ma waɗanda ba sa yi.
Da kai abota ma da mace wani lokacin gwara da mazan, saboda maza su idan kana abota da su da kuɗinsu da jikinsu da gaske suke abu. Ko da irin za a yi shirya irin taro na aji nan, za su ce a wance ai ni da ita ga kuɗi na ai mana ni da ita. To kin ga ni abota da maza ina ganin ba wata matsala bace ba.
Yanzu dai a mace kamilalliya ai bai kamata a ce wannan wai abota kuke da shi ba, sai dai mu'amala kawai ta soyayya ko aure ko kuma dai kuna mutunci dai da macen.
To ko a lokutan baya ana yin irin wannan abotar? Ga abin da wani dattijo ya bayyana.
Mu gaskiya a zamaninmu babu abotaka tsakanin mace da namiji, sai dai in neman aure za ka yi ka je gidansu ka nema da izinin iyayenta za ka je shi ɗin ma, amma ba haka kurin ka haɗu da mace a hanya ba ku yi abota ba ma yi ba a yi ba.
Ko ya abotar take tsakanin namiji da mace a mahangar addinin Musulunci? Sheikh Khalifa Aliyu Kila, malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano, ya mana ƙarin bayani.
Gaskiya amsa ita ce babu. Ba wani wuri wanda aka ce a yi abota tsakanin mace da namiji. Haɗu ba ma abin da ya haɗa mace da namiji. Nema ne zai iya haɗa su na ya aure ta. Amma kalmar abota, babu abota tsakanin mace da namiji, bai halatta ba.
Masu iya magana dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Aisha Haruna Gambo, Baba Suda.
To sannu Aisha, sai kuma takwararki Aisha Ibrahim Abdul, inda za mu ji batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan rana shine yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 5-2 a wasan ƙarshe na gasar Super Cup a ƙasar Saudiyya. Sai dai magoya bayan Madrid ba su ji daɗi ba, har ma suke cewa.
Wallahi da an ka naɗa mana gwalagwalan da gaba ɗaya tun ina jin sai na bace sai na fara karewa.
A ɓangaren magoya bayan Barcelona kuwa waƙoƙi suka kunna tare da nishaɗi.
Sai kuma labarinmu da ke biye masa shine yadda gobara take ci gaba da ruruwa a ƙasar Amurka, wanda kawo yanzu hasashe ke nuna cewa mutanen da suka rasa rayukansu sun kai sama da 20. Wanda kuma al'umma ke ta yawo da wani faifan bidiyo da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi, wanda ya hasashe kafin rasuwarsa.
Gobarar daji ta zo ta farwa Amerikawa a jihar California, ta haɗiɗiye gonaki na alkama da masara da menene, ba yadda suka iya.
Al'umma da dama dai sun tofa albarkacin bakin su akan wannan ibtila'i. Wasu na cewa gobara daga inda lahi kenan, wasu kuma na cewa Allah ya ji kan musulman da suka riga mu gidan gaskiya. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.